Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Da farko dai zan fara da yi muku barka da zuwa wannan class namu mai albarka wanda za a yi akan graphic design. Ina muku barka da zuwa, kuma Allah ya sa kamar yadda muka fara lafiya mu gama lafiya. To, da farko dai za mu fara da sanin shi kanshi mene ne ma graphic design ɗin. Ya kamata mu san meye graphic design ɗin kafin ma mu tafi deep mu je mu gano yadda ake yin shi. Amma insha Allahu zuwa ƙarshen wannan course ɗin gaba ɗaya, duka courses ɗinmu, duka bidiyoyinmu gaba ɗaya, insha Allah zuwa ƙarshen bidiyon za ku fahimci ko mene ne graphic design. Abubuwan nan da kuka gani a nan sama, insha Allahu dukansu kowanne sai kun zana shi. Za ku zana kalanda, za ku iya zana poster, za ku iya zana certificate, za ku iya zana logo na ƙungiya, za ku iya zana logo na makaranta, za ku iya zana ID card, ga nan komi da komi. Insha Allahu a ƙarshen wannan course ɗin za ka zama full graphic designer, professional graphic designer. Da farko dai, mene ne ma graphic design? Graphic design is a creative process that involves visually communicating ideas, messages or information through the use of typography, imagery, color, layout da sauransu. Abin da ake nufi a nan gurin shi ne, shi graphic design wata hanya ce wadda za ka haɗa idea ɗinka. In ka haɗa idea ɗinka wanda zai haɗa ma, wanda zai haɗa da rubutu, hoto, kala, shape, layout da waye da sauransu. Za ka haɗa abubuwa da yawa ka haɗe su guri guda a cikin wannan hoto domin su ba da ma'ana kuma su isar da saƙo. Idan kuka kalli wannan hoton, wannan kalandar, za ku ga nan gurin shape ne, nan gurin rubutu ne, nan ma rubutu ne, wannan abun shape ne, wannan hoto ne, ga nan dukkansu an haɗa gaba ɗaya sun yi me, sun isar da saƙo kuma sun ba da ma'ana. Nan gurin ma wannan, kuka kalli wannan poster ɗin, shi ma ga nan wannan green ɗin shape ne, wannan ga nan rubutu ne, wannan farin ma shape ne, na bayan green ɗin shi ma shape ne, sai wannan logon makaranta ne, wannan logon association ɗinsu, sai wannan hoton shi ne, sai wannan rubutu ne. Ga nan aka haɗa su guri guda suka ba da ma'ana kuma suka isar da saƙo. Haka zalika wannan certificate ɗin shi ma ga nan rubutu ne da hotuna na makaranta da waye da sauransu, dukkansu dai ga nan duk abin da ka kalla nan gurin za ka ga an haɗa wani hoto ne da shape da waye da waye gaba ɗaya an haɗa shi wuri guda ya ba da wata ma'ana kuma ya isar da saƙo. Shi ne amfanin graphic design. Amfanin graphic design shi ne enhancing brand identity and recognition. Idan mutum ya iya graphic design, na farko idan mutum yana da kamfani ko kuma yana yi ma wani aiki, na farko dai zai enhancing identity ɗin wannan mai wannan kamfanin. Misali, idan shago ne mutum ya buɗe, yana so ya yi poster, yana so ya yi logo, yana so ya yi flyer, yana so ya yi banner ta gaban shagon shi, to duk wannan abubuwan zai yi. Misali, in ya yi flyer zai je ya yi posting a Facebook, ya yi posting a Instagram, ya yi posting a WhatsApp, ya waye ya waye, zai je ya tallata abubuwan shi, zai enhancing ɗin brand identity ɗin shi da recognition, mutane za su san shi ta hanyar wannan poster ɗin da ya yi, ta hanyar wannan flyer ɗin da ya yi, ta hanyar wannan logo ɗin da ya yi, ya je ya yi posting. Sannan kuma idan ma misali banner ce ya ajiye a gaban shagon shi, duk wanda ya zo gittawa ya gani zai karanta wannan abun da aka rubuta ɗin, ka ga ya ƙara samun recognition. Sannan it improve communication and engagement. Kamar yadda na faɗi muku, graphic design ana so ya isar da wani saƙo ne, in dai har babu isar da saƙo a graphic design to bai da amfani. To idan misali ka yi kana so poster ce ka yi ta tallan takararka, ka ga kana isar da saƙo ne cewa kana hitowa, ka hito siyasa, kana so a zaɓe ka, ka ga wannan shi ma communication ne, sannan kuma engagement. Sannan sai influencing customer behavior. Za ka yi influencing customer behavior ɗinka. Misali, idan kai designing poster ɗin, ka yi influence duk wani information da yake buƙata. Misali, kana sai da data ne ko kati, a jikin wannan flyer ɗin da za ka yi, za ka sa za ka saita MTN, kana sai da 1 gig naira kaza, 2 gig naira kaza, 3 gig naira kaza, ake ma haka. To kaga duk ka sa duk wani information da ake buƙata, iyakaci kawai mutum ya gani ya kira ka ya ce ma to ina so za a sa min data ko za a sa min kati. Sai make information more accessible and visually appealing. Kamar yadda na faɗi yanzu, a jikin poster ɗinka da flyer ɗinka za ka sa address ɗinka, za ka sa lambar wayarka, za ka sa komi da komi. Yanda da mutum ya tashi kawai da ya zo ya ga wannan information ɗin, kawai abin da ya rage mai shi ne ya ɗaga waya ya kira ka ya ce ma da Allah ina so za a yi min kaza. Already ka sa duk wani information naka a ciki. In address ne, in mutum yana so ya zo inda kake, da ya ga wannan address ɗin direct zai zo ya isko ka a shagonka. Shi ne abubuwan da ke su ne wannan abubuwan su ne amfanin graphic design. Sannan sai element da ake amfani da su, kamar yadda na faɗi a farkon slide ɗin, ana amfani da layi ne da shape da rubutu Da form da waye da waye dai ga su nan, za a haɗa su guri guda domin su ba da wata ma'ana. Insha Allah zuwa gaba za ku ga yadda abubuwan suke tafiya. So types of graphic design: akwai branding and visual identity designing. Shi wannan za ka nuna na faɗi na farko, za ka je ka branding ɗin shagon ka, ka mai logo, ka mai poster, ka mai flyer, ka mai banner, ka mai duk abin da ya kamata, kuma ka yaɗa duniya ta gani. Ka yi me? Ka yi branding ɗin shagon ka, kowa zai san shi. Sai marketing and advertisement. Za ka je ka yi poster ka, ka yi flyer ɗinka, ka je ka ɗora ta akan Facebook advert, kowa ya gani ya zo ya ce Allah yana son a yi min kaza, yana so a yi min kaza. Idan mutum ya ga abinka yana so, ko ka ɗora a Facebook normal, ba sai ka ɗora advert ba, ko ka ɗora a status, shi ma duk advertisement. Za ka je ka mutum zai gani ya kira ka ya ce ma da Allah yana son a yi min kaza. Sai publication and editorial design. Za ka je misali in ka yi littafi, dole sai ka mai book cover, kuma book cover nan ana so ya isar da wani saƙo ne wanda da mutum ya ga wannan cover ɗin littafin zai ce eh, wannan littafin ga abin da ya ƙunsa. Misali littafin physics ne, da ka ga an sa ma hoton retort stand waye waye, za ka ce eh, wannan physics ne. In ka ga chemistry, za ka ga an sa masu beaker, conical flask, waye waye, za ka ce eh, wannan chemistry ne. To shi ne publication. So ake a ga a isar da wani saƙo, ya zama da an ga bangon littafin nan a tabbatar cewa eh, wannan abun littafin ga yanda ya ƙunsa, kuma na yara daidai kaza ne, maybe for secondary school ne ko for tertiary school ne. Sai motion graphics and animation. Akwai talla da ake na animations. In mutum yana da shago, zai je ya samu wanda ke yi, ya gaya masa da Allah yana so za a yi min talla na shago na, na buɗe shago guri kaza, ina so za a yi min talla. Za a sa mutum biyu haka suna magana, animations, ba mutane ba ne ba, cartoon ne za a sa, cartoon ne za a sa mutum biyu, wannan na magana, wannan na bashi amsa. Sai a ce misali, sai ɗaya ya ce ɗaya, misali ɗaya sunan shi Musa, ɗaya sunan shi Abubakar. Sai Abubakar ne ya tambaye shi ya ce, kai, ina ka sayi wannan wayar taka? Ya ce wallahi ta yi ma kyau ko wallahi ga arha, naira dubu kaza na saye ta. A ina ka saye ta kai ko? Shagon kaza na saye ta, shagon wane wane wane, wuri kaza wuri kaza kaza na saye ta, kuma ga lambar wayar shi in ma kana so. Sai ya ce to ba damuwa, bani lambar wayar. Sai kai karanto mai lambar wayar. Yana karanto mai lambar wayar, kai wanda kake kallon bidiyon, kai ka san cewa talla ce ake ma. Sai ka zo ka ɗauki wannan lambobin da ake karantowa, ka kira mutum ka ce da Allah na ga tallar ka ne, ina so za a yi min kaza. Ko kuma wani address ɗin da ake karantawa, ka ɗauka ka ce to ga yanan, da Allah na ga tallar ka ne, na zo har shagon ka domin in sayi kayayyakin ka. Shikenan, kaga an yi amfani da animations kuma an isar da wani saƙo. Sai tools da muke amfani da su a wajen graphic design. Na farko akwai Corel Draw, wadda ita ce most popular abu da ake amfani da ita a wajen Corel Draw, da ita mu ma za mu yi amfani da ita tun daga farkon wannan process ɗin har ƙarshe. Za mu riƙa amfani da Corel Draw. Sannan sai Adobe Photoshop. Ita ma Adobe Photoshop normally ba mu cika amfani da ita ba, amma dai ita ma ana amfani da ita irin wajen yanke saƙo, yanke hoto da sauransu. A wasu ma sun fi ƙwarewa a Photoshop instead of Corel Draw. Sai free Canva. Canva ma ana amfani da ita wajen yin graphic design. Bambancin su da Corel Draw shine ita Canva online ce, ita kuma Corel Draw offline ne. Shi wannan already an riga an san features ɗin a ciki, iyakaci kawai ka je ka riƙa ɗaukowa kana ajewa. In ma editing za ka yi, suna da template, sai dai kawai ka riƙa ɗauko template ɗin kana zuwa kana ajewa. Sai ita kuma Corel Draw za ka yi design abin ka from the scratch, ko sai dai ka yi design ɗin shi. Shi ne bambancin su da Canva. Sai Figma. Shi Figma normally muna amfani da shi ne wajen yin website, wajen UX UI designing. Za mu yi designing wannan structure ɗin website ɗin da ita. Za mu haɗa shape shape ne, shape ne rubutu, za a haɗa shape da rubutu, a haɗa shi a create website. In aka create website ɗin, sannan sai a maida shi code, sai a je a code ɗin shi, sai a hosting ɗin shi ya koma online. To normally nan ba za mu yi amfani da shi ba saboda muna amfani da za mu yi amfani da Corel ne da Canva. Sai Pixellab. Ita kuma Pixellab da waya ake amfani da ita, shi ma duk za mu zo a kai insha Allah. Sai color theory and typography. Color theory dama mun sani cewa kaloli a duniya guda uku ne: yellow, blue and red. Duk wani kala da za ka gani bayan wannan, maybe an haɗa yellow ne da blue ya ba da wancan kalan, kuma an haɗa yellow da red ya ba da wancan kalan, kuma an haɗa blue da red ya ba da wancan kalan. To sai an yi mixing wata kala cikin guda ukun nan sannan zai ba da wata kala. Akwai secondary color wanda za a haɗa wannan guda uku primary color ɗin nan su ba da secondary color. Shi kuma tertiary color za a haɗa guda secondary color da primary color, su kuma su ba da wannan tertiary color ɗin. Ga nan normally wajen color theory, normally wajen Design muna amfani da red wajen attraction ɗin mutum, inda da mutum ya kalli abinka, yana kallon wannan flyer ɗin, yana kallon ta zai ce, "Eh, wannan ga abin da ake so in kalla nan gurin." Duk abin da ka ga red, idonka na san ko yanzu misali ka kalli, kana kallon wani abu, flyer ko wani abu, kana kallon ta idonka zai fara kaiwa ne inda yake da wani kala mai yellow ko kuma ja, saboda ita ke attracting ido, abun idonka zai fara kaiwa can gurin, sannan kafin ka kalli sauran guraren. Sai blue, muna amfani da shi ne for trust and professionalism. Sai green, nature and health. Za ku ga duk abin da ya danganci irin noma haka, za ku ga ana sa green da sauransu. To amma akwai abubuwan da suke determining, design shi zai determining wane kala za ka yi amfani da shi. Sai typography. Typography wannan shi za mu shiga deep akan shi idan videos ɗinmu na gaba. Sai designing workflow, abin da za ka fara yi idan kana so ka yi designing wani abu. Misali an baka aiki ka zana poster na siyasa. To abin da za ka fara yi na farko shine idea generation. Za ka yi tunani me ya kamata ka yi, tunda dai wannan poster ce za a yi, ina buƙatar hoton shi, ina buƙatar logo makarantar shi, ina buƙatar sunan shi, ina buƙatar waye waye waye. Bayan ka gama wannan, bayan ka gama wannan generating idea ɗinka, misali kana so ka sa hoto kaza can gurin, kana so ka sa abu kaza can, kana so ka sa logo can gurin, kana so ka sa hoto can gurin. Akwai wanda na sani ma shi a takarda ma yake tsayawa ya zana inda yake so poster ta kasance, sai ya zo ya amfani da wannan idea tashi, sai ya zo ya ajiye shi a kwamfuta. Sai creating mood board, kamar yadda na faɗi yanzu, za ka tsaya ka yanke hukunci ka ce kana son logon ka ya kasance a can sama daidai angle ɗin dama, kana so hoton mutumin ya kasance daidai hagu, kana son logon ƙungiyar ya kasance wuri kaza, kana son rubutu ya kasance wuri kaza kaza kaza. Ka dai gama design abinka a cikin ranka, cikin ƙwaƙwalwarka. Sannan sai digital execution and prototyping. Za ka zo ka yi wannan abin da ka yi creating, wannan abin da ka yi tunani a cikin zuciyanka, sai ka zo ka ajiye shi kuma a cikin Corel Draw ko Pixlr ko Canva, sai ka zo ka yi amfani da wannan abun ka sa shi a cikin graphics ɗinka. Sai finalizing and exporting, inda za ka yi exporting ɗin abin naka, shi ma dai za mu tattauna a cikin classes ɗinmu na gaba. To wannan shine ƙarshen wannan class ɗin namu, mu haɗe a bidiyon mu na gaba.